Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Muhammad ya kira su maman Zainaba, Salati ta yi ta ce, "Me ke shirin faruwa da mu ne? Allah ya sa dai lafiya. Idan babansu ya dawo zan sanar masa, sai mu ga abin yi." Nan suka yi sallama. Abba ya ce, "To kun gani, ai haka yafi. Kuma zan zauna da iyayenku mata, idan akwai wacce ke da hannu ko masaniya akan batar Zainaba sai su yi magana. Idan kuma babu, sai a bada hotonta a yi sanarwa a kafafen yada labarai. Har Malam Abdulrahman ma zan sa Hamza ya faɗa masa. Ka kwantar da hankalinka, ka ji Moha, insha Allah za ta dawo gida lafiya." Nan dai suka ci gaba da shawarwari. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A can ɓangaren Mami kuwa, ita ce zaune yau tana leading wani operation da za su tafi mai suna Operation Blood Hunting a cikin garin Bayelsa. Gidan wani babban ɗan siyasa ne wanda ya musu butulci bayan ya samu biyan buƙata. Kimanin ƙarfe 12 na dare su su ukun suka haɗu a saman babban tsaunin da suke taruwa. Shugabansu ya ƙara tsafe su tas tare da nema musu nasara. Sannan suka zama ungulu, kowa ya tashi sama. Ba ɗauki lokaci ba sai gasa a cikin garin, kuma a harabar gidan Chief Obasi. Sannan suka dawo siffarsu ta mutane. Raba hannuwa suka yi domin kaf sirrin gidan a tafin hannunsu yake. A baya dai Chief Obasi yana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar tun yana matsiyaci har suka rufa masa asiri ya zama mutum. Ya samu mukami mai girma a gwamnati. Shine ya tattara nasa ya nasa suka dawo Bayelsa daga Akure tare da yin fatali da bukatun ƙungiya. Sun yi ta ja masa kunne amma ya basar, a ganinsa ya yi shaharar da ba za su iya da shi ba. Kamar yadda aka umarce su, wuta za su saka wa gidan gaba ɗaya, sannan su taho da shi ta ƙarfin tsiya. Ko da suka samu nasarar shiga cikin ɗakunan baccin, babu kowa wayam, kamar ma ba sa nan, duk sun gudu. Wani irin ƙololan baƙin ciki ne ya tokare zuciyar Mami. Kallon sauran mutum biyun ta yi, duka maza ne, tare da tattaki har gaban ɗaya daga cikin yaran da suka zo tare, ta ɗago haɓarsa. "Ina Chief ya tafi?" Cike da fargaba haɗi da tsoro ya fara inda inda. "Ni kuma ya za a yi na sani? Ai tare muka zo nan." Cike da zafin nama ta zaro wuka a gefen cikinta ta soka mai a cikin ido. Cikin ɗaga murya ta ce, "Ni zaka munafunta? Tun yaushe kake bata mana aiki ba mu sani ba?" Shiru yayi domin shi ma karan kansa ya san yayi wa wannan ƙungiya babbar illa. Ana biyan sa makudan kuɗaɗe ne yana kwasar asirin su yana bada wa 'yan wasu ƙungiyar, kuma shine ke ƙoƙarin sanar da Chief Obasi dukkan wani shiri da suke yi a kansa. "Ka wuce min da shi wurin shugaba, zan tsaya a nan sai na gano Chief Obasi tare da aiwatar da umarnin shugaba a kansa, sannan zan dawo." A ɓangaren Zainaba kuwa, cikin daren nan saƙon Zainaba ya iske Rash. Ta shirya tsaf kamar yadda ta saba ɓadda sau. Big Guy ya kawo ta gidan har gaban Zainaba, sannan ta sake tambayar ta a karo na biyu, "Ina yarinya ta Mami?" Zainabu ta ce, "Kamar yadda na faɗa musu, tana can a Kure wurin Baba Paul." Rash ta ce, "Na fi ki sanin wannan, domin tun da kika haife ta nake bibiye da al'amuranta har kawo wannan lokaci. Saboda haka lokaci yayi da zaki kai wa Baba Paul ziyara domin cikar burina." A ruɗe Zainabu ta kalle ta. "Ni kuma zan kai masa ziyara? To saboda me?" "Saboda ke ce kaɗai wacce Mami za ta yarda da ita har ta aminta da ke ta biyo ki zuwa gida. Idan kika yi min wannan alfarma na ƙarshe, za mu fita daga rayuwarki har abada." Rash, ashe dama ba taimako na zaki yi saboda Allah ba har kika saka na aminta da ke? Rash ta ce, "Zainaba kenan, tunda Allah ya halicce ni babu wanda ya taɓa taimaka min saboda Allah. Ni me zai sa in taimake ku? Idan ma baki sani ba, yanzu zan sanar da ke. Ni ce wacce aka haɗa kwan haihuwa ta da namijinki shekaru 11 da suka wuce, saboda haka baki da hujjar cewa Mami yarinyar ki ce. Kin raini ciki kuma kin haifa, idan baki yafe wahalar ki ba, ko miliyan nawa kike so zan baki haƙƙinki." Rash, na yadda zan bar miki Mami har abada, amma dan girman Allah ki bar ni na koma ga iyayena. Na yi ba zan taɓa fallasa sirrinki ba, ballantana har hukuma ta sani. Rash ta ce, "Aikin banza kenan, dan adam ba abin yarda ba ne, saboda baki san iya adadin mutanen da suka furta min irin wannan kalma ba kuma na ƙyale su, daga baya suka haɗa min gadar zare. Ita kuma hukuma da kike magana a kanta, ai ni ce hukumar. Ke bari na faɗa miki, ni babbar mai laifi ce, domin hukumar ma da kanta tsoro na take yi saboda girman laifukana. Ni ɗin walƙiya ce kuma layar zana. Babu wanda ya isa ya tantance inda nake kwana ko yini. Haka nambar wayata, Ballantana har a gano ni, har ita Karima da kika gani uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, to wallahi ko kashe ta zaki bata san komai a kaina ba. Bayan dangantakar da ke tsakaninmu, zan iya ce miki Big Guy shine ya san bayana, amma har yau bai san inda na sa gaba ba. Saboda haka Zainaba, idan kin shirya ɗauko min 'yata daga yau zuwa gobe, na baki dama. Zan saka a shirya ki tsaf har da 'yan rakiya. Tana kaiwa nan ta fice abinta. Tana cikin mota, Big Guy na jin ta zuwa inda ta saba buya, ta kunna wayar da ta saba kiran Karima da ita. Cikin bacci ta duba, wanda ta san wace ce ke mata irin wannan kira cikin dare. Agogo ta duba, ta ga ƙarfe 2 ne da rabi. "Ina kwana, anti?" Ta ce, "Lafiya lau Karima, babu wanda ya zo nema na?" "Eh, da yamma dai wasu maza sun zo da uniform wanda ban san aikinsu ba. Suka tsaya bakin gate suna yi wa mai gadi tambayoyi. Shine ya zo ya buga gida, na tsaya a window ina tambayar sa wai in fito ana neman antina, idan kuma ba nan in zo in bada nambar ki. Na ce masa ba zan je ba, kuma ni bana waya da ke saboda ni yar aikin ki ce." Ta ce, "Yauwa yar uwata, shi yasa nake son ki. Yanzu ki saurara da kyau ki ji. Kada ki kuskura ki fito ko harabar gidan har zuwa asuba. Idan mai gadi ya shiga masallaci, Big Guy zai zo ya ɗauke ki, za ku bar garin nan gaba ɗaya." Cikin ɗaga murya ta ce, "Anti, na gaji da irin wannan rayuwar, saboda Allah menene haka wai? Shikenan ba mu da kwanciyar hankali ballanta da nutsuwa, kullum cikin guje-guje kamar masu kayan sata." Rash ta ce, "Ki rufe min baki Karima, saboda wa nake duk wannan abun? Ina ce ba saboda ke bane, domin mu sami ingantacciyar rayuwar da muka rasa a baya. Wallahi idan kika kuskura kika bijire min, sai kin yi nadamar rayuwarki. Ban ce ki ɗauki ko tsinke ba a gidan nan, daga ke sai wayar hannunki. Na riga da na sayar da komai na ciki, za a zo a kwashe gobe da safe, har motar da ke ciki duk na siyar. Inda zaki koma akwai abubuwa na more rayuwa da suka fi wannan. Kada ki manta, da ya shiga sallah ki fito, zaki samu Big Guy a waje." Tana kaiwa nan ta katse wayar. Sannan ta kalli Big Guy ta ce, "Nasarawa State za ku wuce idan ka shiga. Zan tura maka address ɗin wurin da za ku zauna, saboda goben ina so za mu wuce Akure tare da Zainaba, amma ba tafiyar mu ɗaya ba. Za su wuce da siyasar, a can za mu haɗu. In case ko da za ta yi misbehaving, wallahi zan kashe ta ne. Saboda yadda nake da buri akan mami, zan iya kawar da kowa." Big Guy ya ce, "Madam, ba kya tsoron wata matsala ta auku duba da manyan 'yan ƙungiyar asiri ne take tare da su? Ke amana ce a hannuna, ina neman alfarma, ki tafiyar nan da ni. Big Guy, kai ne mutum na biyu da na yadda da shi a rayuwata bayan mutuwar Owel. Saboda haka ba na son rasa ka a karo na biyu. Na san ko da ban dawo ba za ka ci gaba da kula da 'yar uwata har ƙarshen rayuwata cikin aminci, saboda ka san komi nawa, har dukiyata ta nan Najeriya da ƙasar waje." Big Guy ya ce, "Ni ba na miki fatan rashin nasara domin na san ke jaruma ce, kina da naci akan abin da kika sa a gaba. Za ki dawo lafiya cikin aminci." Karima kuwa kasa komawa bacci ta yi, sai saka da warwara take yi, domin dai tana ganin wannan rayuwar ba zai taɓa fishe su ba. Idan har 'yar uwarta ta saba da wannan, ita kam ba za ta juri wahala ba. Wani sashi na zuciyarta na zuga ta akan ta kwashe kayan kuɗin da ke ciki kawai ta gudu ta yi nisa da antin nata, wataƙila za ta samu farin ciki. To amma idan ta gudu, ina za ta nufa? Ko kuma menene zai biyo baya idan antinta ta sa aka gano mata ita? Wannan ma ba mafita ba ce, gwara kawai ta haƙura har Allah ya kawo mata ƙarshen wannan kunci da suke ciki. Wannan dalili ya hana ta komawa bacci har aka fara kiran sallah, wanda take jin ba za ta iya fita ba ta yi sallah ba. A nitse ta gabatar da sallah tare da azkar kamar yadda ta saba, sannan ta ɗauki handbag ɗinta wanda ke ɗauke da dukkan wani abu da ta san tana buƙata, sai ta fito. Wata farar mota ce wacce ko ba a faɗa ba ta san kuɗi sun sha kuka a wurin, amma glass ɗin baƙi ne wuluk. Cikin kasaita ta isa wurin, ta buɗe gidan baya ta zauna saboda jan magana kawai. Bai kula ta ba, domin dai dukiyarsu ce, duk yadda ta yi ba shi da damuwa. Shi dai a kullum burinsa ya kyautata musu, baya fatan bawa Rash damar yin ƙorafi a kansa. Motar ya ja da mugun gudu suka ƙara gaba. Sai da ta bari sun hau hanya sosai sannan ta ce, "Ina kwana Giant, wannan karan wani gari zaka kai ni?" Ya ce, "Lafiya lau." Shine kawai amsar da ya iya bayarwa domin ba a bashi damar amsa tambayoyinta ba. Ranta ya ɓaci sosai ganin yadda yake basar da ita. Kenan ma cusa kanta take yi? Baka ji ina tambayar ka inda zaka kai ni ba ne? Ki haƙuri little madam, ba a bani damar amsa tambayoyi a wurin kowa ba. Cikin zuciyarta ta ce, za ka shigo hannu ai, domin ai babu namijin da baya sha'awar mace. Ci gaba da tafiya suke yi sosai, babu mai cewa komai. Har suka isa birnin Kebbi, inda kai tsaye cikin gari suka shiga har wata unguwa wadda babu tantama ta masu kuɗi ce, saboda yanayin tsarin gidajen a jere babu nisa da juna, sannan kuma kana ganin compound ɗin kowane gida saboda karafunan da ke zagaye da gidajen, sai gate kawai na kowa. Titin nasu shiru kamar babu wani mai rai a layin.
Gida mai lamba na 7 suka nufa tare da yin hon. Mai gadi ya taso cikin girmamawa ya buɗe yana musu barka da zuwa. Rumfar da motoci Big Guy ya nufa tare da ajiye motar kusa da wasu motoci guda uku masu kyau da tsada. Sannan suka fito zuwa cikin gidan. Ganin tsaruwar gidan ya sa Karima ta ƙara shiga ruɗani. Duk da ba wani girma yake da shi sosai ba, amma kamar ba a Najeriya suke ba. Tun daga kan tiles, carpet, wallpapers zuwa furniture da kuma electronics ɗin da ke shimfiɗa a falon, zaka san kuɗi sun sha bugu. Big Guy ya kalle ta ya ce, "A nan za mu ci gaba da zama har zuwa wani lokaci. Samuel shine mai gadi. Ɗakin ki na gefen dama, akwai komai a ciki. Ki duba abin da babu, ki yi magana za a kawo. Sannan kullum za ki yi order. Duk irin abincin da kike so za a dinga kawo miki ne daga Standard Restaurant." Jinjina kai kawai ta yi. Sannan ta nufi ɗakin da ya faɗa mata shine nata. Baki ta saki galala saboda duk iya yawon da suka yi bata taɓa ganin ɗakin da ya tsari irin wannan ba. Komai standard ne. Har gaban dressing mirror ta je wanda yake shaƙe da kayan kwalliya. Ta buɗe closet ɗin nan numfashinta ya kusa ɗaukewa saboda kaya ne har da na banza, tun daga kan English wears, atamfa, laces, shadda da kuma materials. Sannan ga takalma nan da jakunkuna babu na banza. Saman gadon ta faɗa a cike da farin ciki, zuciyar ta fes, domin bata taba tunanin za su tsinci kansu cikin wannan rayuwar ba. Ballantana har a kai ga irin wannan rayuwa, wato gadon ma kana zama lotsawa yake yi, alamar katifar mai spring ce. Wasu hawaye ne masu zafi suka gangaro mata. Oh, duniya kenan. Ina ma mahaifiyarmu tana da rai a ci wannan daula da ita. Tunda muka tashi ko da yaushe cikin gwagwarmayar rayuwa take. Burinta ta sa mu a cikin farin ciki. Sai gashi Allah ya raba mu cikin ƙanƙanin lokaci, ba raban ki moru wahalarki. Amma dai kuma Allah ya ga abin da ya gani ya ɗauki ranki, domin na san ba za ki iya jurar wannan baƙin ciki na yawo kullum ba. Wanda ba mu san dalilin da ya sa Antirash ke irin wannan rayuwa ba. Banɗaki ta nufa, ta shiga cikin jacuzzi, ta kwanta lub abinta tana ƙare masa kallo, komai a tsaftace yake. A nutsa ta yi wanka, sannan ta fito tare da zama a gaban mirror, ta fara shafe-shafe, ta murza wannan ta kuma goga wannan, har dai ta gaji don kanta ta saka riga mara nauyi ta fito falo. An shirya abinci kala-kala a saman tebur. Bata wani damu da sanin inda Big Guy ya shiga ba, kawai ta zuba iya abin da za ta iya ci, ta yi bismillah sannan ta fara. Har ta kammala bata ji motsinsa ba, sai kawai ta koma ɗaya daga cikin kujerun ta kwanta hankalinta kwance tana faman daddanna wayarta. Rash kuwa duk wani shiri da ya kamata ta yi akan tafiyar Sakure ta kammala shi. Ba wai dan ba za ta iya aiwatar da aikinta ba ne yasa take son tafiya da Zainaba. Kawai aikin zai fi zuwar mata da sauƙi idan har mami ta yi ido huɗu da Zainaba, kamar yadda Flamingo ya tabbatar mata, babu ko tantama mami za ta biyo su ba tare da ta yi musu musu ba. Alaska ya kasance ɗaya ne daga cikin yaran da take ji da shi idan aka cire Big Guy, kuma da shi za su yi tafiyar nan. Ta ba shi umarnin ya fara kai ta wurin Zainaba. Sai ta tabbatar sun kama hanya sannan za su bi su a baya gudun samun matsala. Ko da suka iso, sauran yaran ta biyu da Zainaba wacce aka bawa jallabiya ruwan madara ta canja suna harabar gidan suna jiran su. An ɗaure mata fuska da kyalle saboda tsaro. A hankali Rash ta tako zuwa gaban Zainaba, tana sanye cikin riga da wando baƙaƙe, sai jaket ruwan ƙasa har zuwa gwiwa da ta ɗaura a saman kayanta. Fuskar ta makale da glass, ta ɗaga haɓar Zainaba ta ce, "Kin aminta da ƙudurina, zaki bani haɗin kai 100%?" Ajiyar zuciya Zainaba ta sauke ta ce, "Na aminta, insha Allah ba za ki samu matsala da ni ba, ko dan na tsira da rayuwata. Baki da matsala da ni Zainaba, zan cika miki alƙawari idan nawa ya cika. Ku shiga mota mu tafi, ba ƙaramin tafiya ba ne a gaban mu." Babu musu aka saka Zainaba a gidan baya. Mazan suna gaba, aka yi locking ƙofofin. Sai da Rash ta ga fitar su sannan su ma suka kama hanya. Sai da suka hau titi da kyau sannan suka raba hanya saboda su Rash ta cikin daji za su bi. Aka kwance wa Zainaba idanu tare da razanar da ita. Ko da an hau titi da jami'an tsaro a hanya, kada ta yi wani alama da zai nuna sato ta aka yi. Su ma shigar yadi suka yi kamar mutanen arziki. Ita duk wannan ba damuwarta ba ne, yau Allah ya nufa ta samu fitowa bayan kwanaki 5 da ta yi a tsare. Tana addu'ar Allah ya sa wannan fitar tata ta yi kenan, ba za ta koma ba. Allah kuma kada ya ba su nasara akan dukkan wani mugun nufin su. Sai yanzu ne ta samu nutsuwar tunanin iyayenta da Muhammad, domin ta san zuwa wannan lokaci sun shiga mawuyacin hali, musamman mamansu da ba ta da isasshiyar lafiya. Lallai rashin sani ya fi dare duhu. Domin da ta zauna a gidan Shafi'u da duk haka bata faru ba, ko da yake duk abin da Allah ya kaddara zai samu bawa ba zai taba kauce masa ba. Tana son mijinta, yana son ta, suna zaman lafiya, aka ruguza farin cikinta.
Da tuni yanzu tana gidanta hankali kwance. A ɓangaren Mami kuwa, tana zaune a cikin gidan har gari ya fara haske. Sai kawai ta zama mage ta nemi wuri ta kwanta, domin iya binciken da take a cikin gidan nan ta gano babu abin da suka ɗauka har motoci. Wannan ne ya nuna mata cewa suna cikin garin. Bayan Wale ya gama korawa 'yan ƙungiya mummunar cin amanar da Obeyemi ya yi musu wanda Mami ta gano, bai ɓata lokaci ba ya amsa laifinsa tare da neman afuwar ƙungiya. Jababatu, mataimakiyar shugaba, ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar gashi, kowa ya ci namansa a huta. Wani irin ihu ya saki tare da zubewa a ƙasa sumamme. Abin da suke yi wa wasu ne yau gashi ya zo kansa. Bayan Allah da ba su ji ba kuma ba su gani ba, daren sake ɗaure su a saka wuta suna ihu da neman agaji har sai sun rasa ransu, sannan a raba naman kowa ya ci. Ba ɓata lokaci ba suka ɗaure shi, dama akwai wuta na ci a gefen tsaunin, sai da aka watsa masa ruwa ya buɗe ido, sannan aka jefa shi ciki yana ihu da magiya. Sauran mutanen saitar suke yi da halinsa. Sosai su Zainabu ke tafiya babu kama hannun yaro. Duk inda aka tsayar da su da an ba da kuɗi za a bari su wuce. Har suka isa garin Akure inda Sirash suke jiran su a jejin nan inda Fada Paul yake zama, nan suka yada zango. Abin kada ƙauyen kabila babu wanda ya damu da su, duk da an gane baƙi ne da manyan motoci. Rash ta sa aka fito da ita zuwa motar da take, ta ce, "Kin gane ko? An tabbatar mana a wannan ƙauyen suke zama. Sannan wannan shine hanyar ta na zuwa church a kullum." "Church fa kika ce, Rash?" "Tabbas mami ta koma Kristan, shi yasa nake so mu haɗa hannu mu ceto ta daga hallaka. Duk da dai ina da babban dalilin da yasa nake son kusanta kaina da ita, amma wannan rayuwar bai dace da ita ba." Wasu zafafan hawaye ne masu ɗumi suka wanke fuskar Zainaba. Ta shafe shekaru 11 tun daga renon ciki har zuwa haihuwa da bawa yarinya tarbiyya. Gashi rana tsaka Hajiya Lanti da Hajiya Mariya sun yi sanadin rugujewar tarbiyyar mami. Anya za ta iya yafe musu kuwa? Rash ta ce, "Ke ba kuka na kira ki ki yi min anan ba, domin wallahi na fi ki buƙatar mami a halin yanzu. Ina so ki saurari abin da zan faɗa miki da kyau, wanda idan kika bari wata matsala ta faru har na rasa mami a wannan lokaci, wallahi azim kashe ki zan yi a hanya in yarda gawarki babu wanda ya san an yi." Wani ɗan roba ta fito da shi tare da buɗewa, nan take warin abin da ke ciki ya haye wa Zainabu kai, sai kakarin amai. "Dalla malama, dakata min, ki bani hannunki." Babu musu ta miƙa mata, ta tsiyaya mata shi, ta ce, "Oya, shafa a goshinki." Babu musu ta yi da ta ce. Aka sake zuba mata, ta ce, "Murza a hannunki, ina so zaki koma cikin mota ki zauna, mu za mu zauna a can bayan bishiyar. Idan kin hango ta sai ki je ki nufe ta. Wannan man da kika shafa zai rikita mata tunani, ba za ta iya bijire miki ba. Duk umarnin da kika bata shi za ta aikata. Za ki ja ta cikin motar. Daga nan za mu yi gaba, sai ki bi mu a baya har wajen gari, sannan ki dawo wannan motar. Alaska zai sake a motar Abuja ki koma gida, mu kuma za mu wuce da ita. Shikenan mun raba har abada, ba za ki sake gani na ko ji daga gare ni ba. Sannan idan kika yi gangancin sanar da hukuma, kuɗin ku za a ci na banza. Kamar yadda na faɗa miki, ni layar zana ce. Kada ki damu Rash, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na yadda kika ce, amma don Allah ina son sanin labarinki." Murmushi ta yi wanda ya fi kuka ciwo. "Ba ni da wannan lokacin, domin labari na ba zai amfane ki da komai ba, sai ma ruɗani da zaki saka kanki, saboda babu wanda zai fayyace miki komai. Ni ɗin tattabara ce, a kowane lokaci tashi nake yi, ban da takamaiman muhalli." Ta kwaɗaiti matuƙa da son sanin wacece Rash, amma babu komai, insha Allah ba za ta sake bari rayuwar mami ta salwanta ba, domin ba ta san menene manufar Rash a kanta ba. Fita ta yi daga cikin motar zuwa ɗayar, wanda su kuma duk sun koma ta Rash, tare da janta zuwa bayar wata babbar bishiya. Zainabu dai zuciyarta ta ƙarfafa akan ta yi amfani da wannan dama ta tsiratar da kanta tare da mami, sai dai ta yaya? Murmushi ta yi saboda mafitar da ta samo musu cikin sauƙi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.